A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin wannan gurin mai albarka, gurub daji baka da garka, shine gurub kokowa na ƙasa. Gurub national wanda muke tura wa'azi kowace juma'a. Yau ma da ƙarfin Ubangiji da ƙarfin Allah da iko na yau sahiya ta waye, kuma tare da cewa ni da kaina ina lahiya, salulan ma tana lahiya. Dalila haka sai mai ma Allah godiya da ya ba mu iko bisa ga wannan sahiya mu tako mu faɗi wani abu daga cikin abubuwan da mun ka sani na sanin tabbacin cewa ga abin da Allah yake nuhi da ɗan Adam, ga abin da Allah ya sayi ya ɗan Adam dalili ne. Sa'an nan kuma na sanin abin da ake ce ma Allah da abin da ya zan wajibi ka kamanta shi ga Allah shi kaɗai adda wannan matsayi wanda ya yi makainai ba yi mishi na an kai ba. Kenan su ne za mu karantawa kamar imani da abin da gona ta imani da girshiƙe imani, su ne ya kamata kowa ya san su, ya san ko guda nawa ne. Kamar yadda bayani ya zaka na cewa shiƙa-shiƙai na imani ai guda shidda ne. In ka ɗauka imani da Allah ka sa Allah, imani da mala'ikun Allah bayan Allah ne, imani da littattafan Allah waɗanda asabkakki, imani da manzanni, manzannin Allah waɗanda suke daga cikin annabawa aka ɗiba su su 313. Sa'an nan imani da inin ƙarshe shine inin lahira. Sa'an nan imani da ƙaddara Allah ta sharri ko ta alheri, duk wanda ta zo ga mutum ka sa aikakka ce daga Allah. To wannan shine shiƙa-shiƙai guda shidda na imani. Da sadda ka sa haka to baka ganin laihin kowa. In baka sa haka ba, ƙa'ida ne ya abu ya samu wani ka ce wanga abu suwana na son ka yi shi ba na Allah na ba. To don haka saba ma Allah ne mutum wani abu shi samu na ƙaddara Allah ka nuna cewa abin nan ba Allah ne yi shi ba, mutum yi shi. To da mutum ya faɗi haka, ba wanda an ka ce ba abin ya samai ba, a'a, kai wanda ka faɗi kai ne adda saura aiki, ba wanda an ka faɗa ma ba. Saboda haka in muka iya kiyayewa sai mu san da cewa kamar wajibi ne, wajibin wajibi na fi haƙƙin lahi ta'ala ga haƙƙin Allah, ka faɗi abin da Allah ya ce a yi, ka faɗi abin da ya ce ga a yi. To shi ne ya ce alwajibin wajibi na fi haƙƙin lahi ta'ala ga haƙƙin Allah Maɗaukaki 20 siffati, siffa 20, guda 20, waɗanga duk in ba ga Allah ka faɗe su ba sai ka samu kuskure. Duk in ba ga Allah ka faɗe su ba, Allah shi ne addasuwa. To in ka ga mutum da su irin wannan abin, to aro ne Allah ya ba su kahin lokacin zuwa a amshi abin shi yi. Sai ka san gindinya abin ne daga wa yake, daga Allah. Da ka kai ga haka nan in ya so ka huta da ganin laihin kowa. Shi ne ake nuhi ga siffofin nan da ka ji an aza su ga mutum ba ga Allah ba, to fa aiki ya lalace ma wannan magana. Wahiya ga da suke alwujudu, kamar alwujudu, kamar samuwa abu, a ce abin ga Allah na yi shi, a'a, abin ga mutum na yi shi ba Allah ba. To waɗanga su ne ake son mu iya rarrabewa mu sani saboda tauhidi shi samu wurin shiga. Kamar yadda Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ce badi'u samawati wallar, kaga Allah ya ce ya ƙage sammai guda bakwai. Samman ga guda bakwai da aka gare mu, wa ya isa shi yi su? Allah ne yi su. Wala arlin, ƙasar ga guda bakwai, ƙasa guda bakwai, Wane ne ya yi su? Allah ne ya yi su. Dalilin haka in ka san wanda ya yi wanga abin, ka huta da kamo wa kowa. Anna ya kuna lahu waladun, wanda ya yi waɗanga abu, in an ka ce maka ba da ɗa, ai sai ka yarda. To don haka na ya ce anna da ƙaƙa ya kuna lahu waladun, za a ce Allah shina da ɗa. Walam takun lahu sahibatan, kuma shi Allah ba da mata, bale a ce wata ra'an waye sahiya mata Allah ta aihu, to babu. Don haka kenan in magana arme aka yi a komo ga mutane ko kuma ga dabba, ita kuma da in ta gani ta taro ta mai suwa ba sai an ɗarma ba. Shi kuma wajen matsayin mutane sai an ɗarma, da yake akwai waɗanda suke su ma tamkar dabbobi waɗanda ba sai an ɗarma arme ba su tahe da mace. Su kaga kenan da su da dabba in ka diba rayuwar guda ce. Da duk wanda ke ƙoƙarin shi tahe da mace ba a ɗarma arme ba shi unhwani da ita, to tamka an koma gonar dabbobi. Saboda haka Allah shi sa mu san hukuncin Allah, mu san wanda ba na Allah ba. To wanda a haka shi aka ce ma wa khalaqa kulli shay'in, shi ya halarci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alimun, kuma dukkan komai Allah shi an masana abin. Shi yasa sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wanda ya ƙage waɗanga abubuwa duk da an ka haɗo, to shi ne ake ce ma zalikumullahu, shi aka ce ma shi a Allahnku, rabbakum Ubangijinku, la ilaha illa huwa, wanda babu wani sarki wanda ya cancanta a mai bauta a san matsayi ne bisa ga haka, illa huwa sai shi Allah, khaliqu kulli shay'in, wanda ya halarci dukkan komai, to fa abuduhu shi ɗaya na za a yi ma bauta. Wa huwa ala kulli shay'in wakilun, kuma bisa ga dukkan wani abu kaga ya same ka, babu wani wakili gare ka in banda Allah. Shine a wakili, shine ake yi ma bauta, to fa abuduhu sai a bauta mishi kamar yadda ya ce. To ka gani da ya ce a bauta mai, yanzu gashi nan ai gashi layya za mu huskanta. Layyan nan ka zo ka ga yadda mutane ke sayan dabbobi suna yanka. Wannan abin za ka tabbatar da cewa mutane suna yi da Allah. Kuma ka dibi wata hikima, ka dibi girman raƙumi, ka dibi girman saniya, ka dibi girman sa. Allah ya ce, da ya tsara abin shi ya ce, a ƙarshen layya ta dabbobi sai aka ƙare daga daraja-daraja na muƙami na daraja-daraja ga masu yin layya shine rago. Ragon nan dukkan gashi, dukkan wani ɗan gashi da Allah ya ba fatar ragon nan, duk ɗan gashi guda ɗan lada 10 Allah ke rubuta ma bawan da ya yi layya da Allah. Dukkan ɗan gashi guda ɗan lada 10 gare. Sa'an nan da gashin jikinka da na kai, duk inda gashi ke hitowa cikin jikin mutum, to Allah yana rubuta ɗan lada 10 10 ga kowane ɗan gashi a tanada maka saboda irin tarkaniyar da akwai ga ranar ƙiyama. Kar ka zo ka waye sahiya aiki shi lalace. Dalilin haka Allah, dalilin haka kaga Allah ya shirya cewa duk wanda ya yanke rago wanda a karo babba mai ƙahoni manya, wannan rago ta tabbata shi a gaban kowane ɗan bisa ga daraja bisa ga layya a nan cikin ƙasashen da muke. Sa'an nan wanda ke bi mishi shi ragon nan, mai bi mishi ita ce tunkiya. Tunkiya da daraja ita ke bi ma rago. Bayan rago wanda ke bi ma daga cikin raguna ma an ƙara ɗaukaka daraja wanda adda golaye ba a yi mishi daddaƙa ba, Shi ya yi cancanta layya da daraja bisa ga wanda an ka daddake. Kenan kaga daga nan me an samu ci gaba. Daga nan sai aka ce sai wanda an ka zage shi ke bi ma wancan mai golayen. Shi kuma wanda an ka daddake shi kuma yana gaban tunkiya. Tunkiya ita ke bi mai ita uwa tai, shi ragon da daraja ga layya. Daga tunkiya sai mi sai a samu bunsuru wanda shike shi ma mai golaye, wanda yake ba a daddake shi ba, shi ma shi ke bi ma tunkiya wurin daraja a wurin matsayin layya. Daga nan sai a koma bisa ga wanda addaddaƙaƙƙe, shi kuma shi ya cancanta a yalayya da shi bisa ga wancan. Sa'an nan daga wannan daddaƙaƙƙen daga rai sai mi sai akuya. Sai akuya ita ke bi mishi da daraja. Ita kuma akuya ita ko wanda ya yanka ta yahi wanda ya yanka raƙumi, yahi wanda ya yanka sa, yahi wanda ya yanka saniya ko raƙuma daraja a darajar layya. Dalilin haka kaga in mutum ya ɗauka ya dibi tsananin naman raƙumi ko na sa ko na saniya, sai shi dibin rabon ga da Allah yi bai yo shi daidai ba. Saboda mi Allah yi haka? Saboda ba ka isa ba ka shiga gaban hukuncin Allah ka sauya shi bisa ga wanda Allah yi yo shi, ko kana so ko ba ka so, dole ne a ce akuya ta raƙumi wajen layya a nan. In an ga koma can ƙasan Makka lokacin hajji, shi kuma raƙumi shi a gaban kowa da daraja a can. Sa'an nan sa, saniya, daga nan sai a can rago a yo ƙasa. Kenan yadda Allah ya ce a yi abu, in ka yi shi ba ka da ja da kowa. Dalilin haka muke shirya muku wannan tabbacin cewa kowa ya san irin matsayin ibadar da shi kai, ga dalilin da shi yi ibadar. To ka gani, dalilin haka sai aka ce duk ragon da adda ijiya guda, komi matsayi ne, ba shi layya. Tunkiyar da adda ijiya guda ba ta layya. Bunsurun da adda ijiya guda shi ma bai layya. Haka nan akuya, haka nan raƙumi, haka nan saniya, dukansu. Sannan wanda a gurguwa, wadda gurguntarta ta haita har abokanta na tsere mata, ita ma ba ta layya. Ko wanda aka kare ma ƙaho shi na jini, to shi ma bai layya. Bale a ce wanda bai da mai, ramamme wanda ba shi da mai, shi gaba ɗai ba shi layya shi ma. In mutum ya yi wannan, in ya so daga taɓawa kai ka sa abin da dan haka nan na an ka ce alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun, da halal da haram kowa ya san su. Kenan duk abin da ya cancanta ijiya muduta, abin da duk gayi da an gane an sani. Da haka nan aka shishirya waɗanga dokoki, in ka kiyaye su to sai ka cimma da abin da aka nuhi. Ba wai zakkuwa a taɓa gunniya ba ana bauta ma Allah amma ba a san wanda aka yi ba. Shi yasa aka ce an hisa aikin hajji kahin ka tahi wurin yi ne, to ka san wanda rukunai ne suke. Ka zaka ka tahi tun kahin ka tahi, ka zo ka ce shin an yi kaza can, an zo ƙaƙana za a yi, ƙaƙana aka shiga Makka, ƙaƙana aka wanka, tunda sai an yi wankan shiga Makka. Ƙaƙana duka tambaya. Ba haka nan bana saɗaɗaɗai ka zo ka haye jirgi kai mai kuɗi, ka zo kallon itajin ne na za ka zuwa. In dai baka san komi ba, sai dai a zo a yi ta sakan ma itacen nan idanu a dawo. Ana alhaji, amma hajijiya ta an kayo, aiki ya lalace. To saboda haka na ita bauta Allah ta kasa a santa tun kafin a yi ta, kamar yadda ya ce ta'arifuni qabla ta'buduni.
Wa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni? Allah ya ce ku sanni kayan ku min bauta. Idan ba ku sanni ba, ta wace hanya za ku min bauta? To dan haka nan na in kun ka san Allah, to wa huwa ala kulli shay'in, sannan na za ku sanin shi ne bisa ga dukkan komi a wakili. Huwa al-awwalu wal akhir, sai ku san kuma shi adda farko, shi adda ƙarshe. Wa zahiru wal batin, kuma shi adda abin da abbayyane, shi adda wanda abboye. Ma'ana in ka saba ma Allah bayyane, mala'iku na rubutawa. In ka saba ma Allah da ɓoye, shi ko Allah shi ya sa abin da an kai. To ina wurin tsira? Shi muharin sai Allah ce wa huwa bi kulli shay'in alimun, dukkan komi ya ce masana abin nan, shi a haka nan. Dan haka nan na duk abin da za kai ka san tare da Allah na kake. To ka gani dalilin haka sai Allah ya ce albaqa'un, wanzuwa. Wanzuwa, abin da aka ce ma wanzuwa, duk kwaran da ka shiga Allah yana can. Babu shi inda za ka rigawa ka ce bari ka laɓe ka yi kaza Allah bai gani ba. A da ka ji an ce albaqa'u, wannan matsayi babu mai shi sai Allah. Wanzuwa, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce kullum man alaiha fanin, duk wanda a bisa gaban ƙasa fanin kenan sai ya ƙare. Wataran sai an zo babu shi, babu samata shi. Waya buƙa wajahu rabbuka zuljalali wal ikram, wanda zai yin kingi sai fa zato Ubangiji ma'abuci girma da ɗaukaka shi kaɗai zai. In ka zo can cikin suratul Rahman kana iske haka. Almuhallafatu, sabawa lil hawadis, ga labarai, kamar irin wanga labari da muka yi a ce haka ya hito ga bakin Allah, to ba haka shike ba ga Allah, haka ba haka ɗumin Allah shike ba kamar wanda muka yi. Kenan ya saba da namu ɗumi. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basiru. Allah ya ce dukkan wani abu ba zai taɓa yin kama da Allah ba. Don haka shike mai ji na kuma mai gani, ba da idanu ba, ba ji na kunne ba, kuma ba gani na idanu ba. Allah shi a haka nan. Da kakajin mutane na cewa yau Allah yi tsaye da kai ne, Allah na zaka yi tsaye da kai ne. Wani abu da kaga ya faru sai ka ce yau Allah da kanshi na yi tsaye. To qiyamuhu ta'ala, tsayuwa ta da kai ne, bi nafsihi, da kai ne. To ga wanda hika nuhi, ai la ya hataju ila mahalli kasifatihi, babu wani wuri da an ka keɓe wanda za a cewa in dai ba wuri kaza ka zo ba, ba ka iske Allah nan. To duk inda ka zo Allah shi na nan. Da haka babu wurin tsira. Wala muhassisi yuhassisuhu, babu wani keɓaɓɓen wuri da an ka keɓe bil wujudi wanda an ka ce nan na ɗaya za ka zuwa ka ga Allah, amma sauran wurare in ka zo ka yi abin da ka ga dama Allah bai ganin ka, babu shi. Qala Allah ta'ala, shi muhari Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara, dukkan ku talakawa kuke, ila Allah, zuwa ga Allah, wallahu wa huwa ganiyul hamidu. Dan haka nan na Allah ya ce to shine an mawadaci kuma shi a abin godiya. In ka zo can cikin suratul Faɗiri kana iske wannan magana cikin aya Alƙur'ani. Kenan da haka nan na duk abin da za ka yi na arziki kakka walakantar da mutane, wanda ke ba da abin nan shine Allah, in ya ga dama sai shi amshi. To ka gani? To in ka koma can inda an ka ce wa hadaniyatan, kamar kaɗaita a ce Allah shi kaɗai na ba shi da abokin tarayya, fi zatihi, a cikin zati ne, wa sifatihi, da siffofi ne, wa af'alihi, da ayyuka ne nashi na. To ga wanda ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, law kana fihi ma alahatan illa Allah lafasa da ta samawati wal ardi. Ga abin da yasa Allah ya ce alwahadaniyatan, shi kaɗai na. Yace law kana, da ya kasance, fihi ma, a cikin Duniyar gada muke ciki tsakanin sama da ƙasa, akwai wani Allah alihata, akwai wani Allah banda shi kiɗe, illallahu banda shi. To da samman ga da ƙasar gada kaji an ce a yi yaƙi, ko kuma Allah na yamma da na gabas, na yamma ya ce rana ba ta faɗuwa ya wuri ne, na gabas ya ce yau ba ta hitowa, da duk gaba ɗaya samman ga sun ɓaci da ƙasai. To sai ya zan wanda adda su gudana, kenan babu dama wanda ya isa shi zo shi ɓata su in ban da shi Allah. To fa subhanallahi, da haka aka ce tsarki ya tabbatar ma wanda a haka. Rabbul arshi, Ubangiji al'arshi, amma ya sifuna daga abin da za a siffantawa a ce wanga abu Allah na. To saboda haka Allah shi adda wanga matsayi, in mun ka san shi babu dama mu saba mai, dole na mu bi shi daidai wanda ya tsara abi ne. Dalila haka sai Allah ya ce wa ilahukum, wa ilahukum, wai ubangijin nan naku ilahun wahidun, shi kadai ne dai Allah. Duk wanda kaji ya ce ma yana da wani Allah banda Allah, to shi a haka nan sai dai can tahiyya mai nan. La ilaha illa huwa, babu wani sarki illa huwa sai shi. A rahamanu, shi an mai rahama a nan duniya, da wanda ga bauta mai da wanda bai bauta mai, shina ba kowa wadata. Arrahimin, sai dan can lahira sai wanda adda rabo musulmi ke samun rabo ranar kiyama a cikin wannan suna na rahimiyya. Shi kenan wannan fanni ya ƙare, sai a koma wurin alƙuduratu amatun, iko wanda ya game ko'ina, iko wanda ya haɗe ko'ina. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ce ma fi samawati, abin da a cikin sammai bakwai, wa ma fi lardi, da abin da a cikin ƙasai bakwai, yusabbihu lillahi, dukkan su suna yi ma Allah tasbihi, suna yin tasbihi ga Allah. Kunan waɗanda annan bisa gaban ƙasa, in kun yi in ma ba ku yi ba dai, masu yi na can dare ko rana. Dan mi? Dan haka nan na sai Allah ya ce lahul mulku, saboda me? Gare shi ga Allah mulkin waɗanga suke, wala hamdu, kuma ga Allah godiya take, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce bisa ga dukkan komi shi adda ikon ya haka nan. Dan haka nan ne in ka sa haka to ka tahi. To, al'iradatul amatu, nuhi wanda ya game ya cike ko ina. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, innahu huwa, cewa shi yubdi'u wa yu'idu, shi ke ƙagawan mutum kuma shi ke maida shi. Mutum a yoshi kuma a maida shi wani lokaci, ka zaka duniya ka koma inda ka hito. Dan zaman ciki tamkar zaman lahira ne. Kun san cikin aljanna ba a tutu ba a hitsari, haka nan kau jariri in shina cikin ciki ya ci ya sha, amma kuma ba zai yi hitsari ba, ba zai yi tutu ba, saboda iko Allah. To haka nan na a iko wanda ya game ko'ina. Wa huwa gafurun, Allah shi an mai gafara, wadudun, kuma shi an mai son abu. Ko ana son ka ko ba a son ka, in Allah yana son ka na aka ganin ka. Zul arshil majidu, kuma shi an ma'abuci al'arshi almajidu, wanda yake wanda ke karɓar komi. Fa'alin lima yuridu, sai Allah ya ce shi ke aikatawa bima yuridu, abin da duk ya so hizan, duk abin da ya so shi ke aikata abi ne, ba a isa a cilasta mai ba. Wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullahi, Ya khaliqu ma yasha'u, shi ke halitta abin da ya so. Wa ya hataru, kuma ya zaɓi abin da ya kaso. Kenan daga cikin duk abin da Allah ya zaɓan muku shi an naku, ku riƙa haka nan. Allah bai yawan magabaci sai an yi wanda ya iya tahiya da lamarinku. Duk kaga Allah ya aza muku mutum gaba gare ku, to wanda ya iya kuna. In makirci gare ku sai a samu wanda ya yi ku iya makirci. In mugun abu gare ku sai a sa aza muku shugaba wanda ya yi ku mugun abu. Saboda haka nan na da kaga abu wane ya hau wurin nan, to shi ya cancanta da waɗannan mutane. Saboda Allah ba shi ya abu ga banza, da kaga Allah ya aza abu gabanku, to rikicin da kuka ya yi wannan da kun ga aza muku shi a daidai da ku. Saboda haka jama'a ya kamata kowa ya san matsayin kai ne. To da haka ‘yan uwa, da kaji abin da an ka ce ba hukumcin Allah, to ka riƙe shi haka nan. Ku riƙe shi haka nan. Babu abin da an ka iya ɓoye ma Allah. Al'ilmu, sanin da Allah ya ce, ƙala Allah ta'ala, ya alamu ma fi samawati, da kun kaji ya ce shi ya sa abin da a cikin sammai bakwai, wal arlin da ƙasai bakwai, wa ya alamu ma tunsiruna, shi ya sa abin da duk ya ɓoye cikinsu, wa ma tu'linuna, da wanda a bayyane. Wallahu alimun bi zati suduri, kuma Allah shi ya sa abin da a cikin ƙirjin mutum na tunani, Allah shi ya sani. Dalila haka aka ce layyan nan da aka nuhi a yi, duk wanda haga ya yi layya, aka ce duk wanda zai yi layya daga kwanan nan 10 sun kama, ba a askin kai, ba a yanka akahe ga mai yin layya. Amma in ka yi, ba shi hana maka layyarka, kamar lada ce ta in ka zube gashin nan bai hito ba, ba ka samun lada ta kai ne, tunda duk ɗan gashi guda ɗan lada 10 gare. Dalila haka na aka yi layya. Layya da kuke yi kuna yin ta ba da a ci nama ba shi kada, a duk wanda zai yi layya ya tabbatar da cewa ya yi ta da Allah kamar wanda ya ce a yi. Saboda haka kai mai layya, wanda ya yanka rago kashi ta tunanin yahi wanda ya yanka akuya ko bunsuru, a'a, kowa gwargwadon wada Allah ya bashi wadata na zashe ya abu. Saboda haka nan za mu tsayawa insha Allah. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mun ka kuskure, Allah ka yahe mana. Albarkacin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirah hasanatan wa qina azaban nar. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka sani, wanda mun kai kuskure, Allah kai ka sani. Kenan yahuwa da gafara tana gare ka. Dalilin haka muke tura muku wannan wa'azi kowace juma'a daga na kuma mai dala'ilu ko gubce buza ka tura muku wannan tambihi daga nan birnin Yamai. Dalilin haka Allah ya sa mu ina lahiya, kuma Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah shi ya sani, kuma Allah ka ba mu, ka ba da iko a yi saurare lahiya, kuma a yi aiki da abin da Allah ya ce a faɗi. Assalamu alaikum.